Money flees the hands that don't know what to do with it. Komai ƙanƙantar kuɗin da kake samu balle yawansa, in dai ya kasance ba ka da hikima da dabarun adana shi da sarrafa shi da juya shi, guduwa zai dinga yi. It takes effort to make money, but it takes brains to keep it. Dole sai mutum ya yi gwagwarmaya, sai ya jajirce, sai ya dage, wani lokacin sai ya sha wahala kafin ya samu kuɗi. Amma idan ya samu, brain, hikima, dabaru, hankali, basira, wayo, waɗannan abubuwan su suke adana shi. Na haka mu ƙara yin karatun ta nutsu. Komai ƙanƙantar kuɗin da kake samu, in kana da dabarun adana shi, za ka ci nasara a rayuwa. Babban misali, jama'a, ina yawan ba mu shi wannan misalin. Almajiri wanda kuɗi yake samu, wace irin wahala ce almajiri baya ci, baya sha ko baya ci? A wani lokacin wuni zai bai ci abinci ba. Wani lokacin kuma ya samu abinci ba kalar wanda ya dace a haɗa ya ci ba, amma haka zai haɗa ya ci, kuma Allah da ikonsa ya zauna lafiya. Amma kai fa, what really is wrong? Mecece matsalar ne? Duk abin da kake buƙata ka samu, sutura ka samu, wurin kwana ka samu, har da gidan sauro net don sauro kar ya cije ka. Ga kayan sanyi, ga komai kana da shi. Yauwa, ga iyaye a gabanka, ga 'yan uwa, duk ana lura da kai. Amma abin mamaki, a gabanka wani ya zo wanda in sanyi yayi sanyi takalmi ma ba shi da shi. Idan damuna ta zo, ka ga yadda yake shan wahalar rayuwa. In lokacin rashin lafiya yayi, kai ne za ka yi ta yi a kai ka asibiti a yi ta ma allura, amma shi ba a yi masa. Sannan kai a lokaci ɗaya sai ka samu dubunnai, shi kuwa kafin ya samu ₦100 sai ya sha wahala, sai ya ɗanɗana kuɗarsa, ko yana samu ma waɗanda suka fi shi ƙarfi su doke shi, su murɗe, su ƙwace. Idan abinci ne, wasu su ƙwace. Kayan jikinsa kullum da datti, aski baya samu yayi da wuri. Amma yau waɗannan bayin Allah su ne suke zama multi-billionaires. Ku je kasuwannin Singa ku gani, ku je Dawanau, ku je Mai'adua, ku je Maigatari, ku je Wudil. An gane? Duk waɗannan manyan kasuwannin ku je ku gani, za ku sha mamaki. Menene sirrin ne? Da haka ba yawan kuɗin da kake samu ko gatan da kake a rayuwa ma, wanda ya fi shan wahala in ya zauna ya karatun ta nutsu bai yi saranda ba, ya fi cin nasara a rayuwa. Kuma a haka rayuwa aka gina ta. Shi yasa tun da aka haife mu kowa kuka yi, wanda ya murmushi balle dariya. Albarkaci lamuran Muhammad. Love you. Bye for now.